اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Darasin littafin Manhaji Muslim wanda almarhum Sheikh Abubakar Jabir Jazairi ya rubuta rahimahullah. Littafin na koya mana harkar musulunci gaba ɗaya, tun daga maganar aƙida da kuma mu'amala da kuma ladubba na rayuwa. Muna fata malamin Allah saka mishi da alheri, mu kuma Allah ya amfane mu da abin da muke za mu karanta. To kun san muna magana akan harkar sallar jana'iza ne ko? Yanzu mun zo maganar babu ta'aziyya. Na za mu tashi ko? Nan muka tsaya dama. Yawwa, babu ta'aziyya. Za mu gani misali me ta'aziyya? Me ta'aziyya ana wazi plan me nake nufi bi ma'ana ina ma wannan ta'aziyya. Za mu gane insha Allah yake cewa shine ragami na bakwai. Kun gan shi? Irin nawa shafi 212, irin naku fa shafi nawa ne? 216. Shafi 216 irin naku na za ku duba. Ya ce babu ta'aziyya, akwai buƙata, akwai so samu ne bi ma'ana ta'aziyya. Shine ana son ya mutum ta'aziyya. Bi ma'ana wani abu ya fara wa mutum. An san dama kullum al-muslimu akul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Duk abin ya bata ma wani musulmi kai ma ya shafe ka in dai ka samu labari. To wannan dan uwanka ne, ana tare da shi ko dai gari guda, kila ma unguwa guda, kila ma ƴan uwantaka. A ce wani ya shi ya kwanta ya rasu, ko mahaifi ko mahaifiya ko kuma ɗa ko mata misali. Kawai a ce shi kenan ka manta ka kawo da kanka baka ce mishi komi ba, kaga ba zai manta da wannan ba. Amma idan ka zo musamman ka ce wani ashe abin da ya faru kenan, wani lokacin shi yayi ko wancan lokacin ta yayi, Allah shi gafarta mai ko Allah shi gafarta mata, zai ji a jika cewa eh kana tare da shi ko a cikin kowane al'amari na shi ne. In mana shine ɗaya bakewa a babin ta'aziyya. Yace tustahabu ta'ziyatu al mayyit rijalan kanu aw nisaa qabla ad-dafn. Yace ya halatta, ana so samu ne, ana da so in so samu ne kai ta'aziyya ga wanda iya aka yi ma mutuwa, ma'ana wanda aka yi mashi mutuwa, ga iyalan waɗanda aka yi musu mutuwa, ka musu ta'aziyyar nan. Kuma duk ɗaya ne, maza ne ko mata ne, kana iya musu kai musu ta'aziyyar nan. Amma an san dai mata misali, an san za a yi magana da mata ko kuma an san misali wani mata ake magana a kan shi. Ba kawai misali kawai ta zo ta'aziyya kace kuma sai ka shiga cikin gida, ba ta bakin bahaushe, ba dangin iya ba na baba ba. Irin yadda muke ɗin nan kawai sai a ce a ya wuce a wuce sajiya suna ciki. A akwai wanda za a ce suna da alaka da su hajiya, wani kuma na da alaka da dan hajiya ke da alaka da shi, wani kuma da ba haka dai ake abin nan din. Kowa ya san limit din shi da zai iya yin wani abu bai saba ma Allah ba. To za ka yi wannan ta'aziyyar nan kafin a je a rufe mutumin ma, shine qabala dafani, kamar a rufe wanda ya rasu din. Ana iya a wannan mustahabi ne. Wa ba'dahu, da ma bayan kuma an gama rufe misali, an je jana'iza, an je makabarta, an yi komai, an dawo, kai kuma sannan ma ka samu labari, ko kuma sannan ka iso gurin, kila ka samu matsalan gosulo ko wani abu. To wannan bayan shi kenan kana iya kai wannan ta'aziyya din wa ba'dahu ila salasata ayyamin, har zuwa kwana 3. Na gane? Kenan ba samu labari ba, ko kuma kana da wani uzuri sanda abin ya faru baka iya zuwa, to kana da lokaci har bayan daga nan har zuwa kwana 3 a gaba ka zo ka yi mai ta'aziyya. Kun san magana a can baya ko? Cewa da waye da waye suke zama, an ce kawai wanda za su zauna su jira a yi musu ta'aziyyar su ne wanda abun ya shafa immediate effect nasu da suke da shi ɗin nan, su ne kawai za su tsaya abin sa nan. Ba a ce kawai misali kuma kowa ya bar abin da yake zo tare a unguwan ba, an sa kujeru, an sa tanti, an sa abin nan, tunda ba aikin da ake misali, jama'a da ba su da aikin yi yanzu. A ce an yi mutuwa sai a zo a tare gurin, ba shi muke nufi ba. A wanda abun ya shafa, misali a ce mutum mahaifiyar ta rasu, kaga ai an san mahaifiyar ta rasu, to shi zai dan jira ya zauna ya jira, kila wannan zai zo, wannan zai zo, shi bai laifin komai ba. Amma kai da haka nan kawai ka zo ka yi ta'azi kuma ka zauna gurin haka nan, shine aka sha wannan ba daidai ba ne ba. To muna kan notice na misali kamar kwana 3 haka dai. Shi haka ake yi kwana 3 daga kafin a rufe shi har kuma bayan a rufe shi nan zuwa kwana 3, illa an yakuna ahadul mu'azzina ghaiban aw ba'idan fala ba'asa in ta'aqqarat. Yace sai dai ana magana kan wannan misali kamar rufewa ne ko bayan rufewa da kwana 3 ne, Sai idan kai da za ka yi mata ta'aziyya din, misali za ka zo ka yi ta'aziyyar nan, ba ka nan abin ya faru, ko kuma kana nesa ne abin ya faru, ko kuma wani shuguli ya ɗauke maka hankali, baka zo, misali baka samu damar ka zo kai wani abin ba. An gane? To za ka zo wannan fala ba asa in ta'akhkharat, maganar ta'aziyyan ta dan jinkirta ma babu wani abu. Kenan kawai duk sanda ka samu dama kana iya ce mishi Allah ya gafarta mu wani, ban samu bullowa ba, ai ka ji kaza kaza, misali kamar bayan da zai gamsu cewa eh lallai kana abin kana da uzuri. Yace da qawlihi, domin maganar manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallama, man mu'min yu'addi akahu bi musibatin, ba wani mutum mai imani da zai ji labarin dan uwan shi ya samu matsala, wata musiba ta shafe shi, ya zo ya ɗebe mai kewa ya mai ta'aziyya, illa kasahu Allahu azza wa jalla min hulil karamati yawmil qiyamah. To shi ma sai Allah ya mutunta shi, an mai asin da asin da kayan na kimantawa na mutuntawa. A ce misali Allah kiyama ta ce ina alkaban nan, ku samu wani, ku samu wani, a ɗauko mishi hula, ai mai rawani, misali da haka, hulul bi ma'ana asin da asin na karama na tashin alkiyama. Kaga ba ƙaramin abu ba ne ba ko? To Allah ba mu ikon yi kan. Sai na takwas ko? Yace ma'ana ta'ziya, ba mun ce ana ta'ziya ba? To me ake nufi misali ta'ziya ne? In an ce an ta'ziya, me ake nufi da shi? Wasu ta'ziyatu hiya at-tasabbiur, shine yin haƙuri, bi ma'ana haƙuntarwa. Wani to Allah sarki bawan Allah, to Allah shi gafarta mishi. Ka san da mutum ya ce maka Allah ya ji kan wanan ka, me yake nufi? Yana son ya rage maka kaifin damuwa, ya sa maka haƙuri, ya kwantar maka da hankali, haka dai haka dai. To shine ma'anan ta'aziyya, shine hiya tasbir, sanya haƙuri cikin zukatan mutane, wa haml ahli mayyit ala ada'in wa sabr bi zikri ma yuhawwinu alaihim al-musa'ib musab. Ta hanyar zaka zo kana faɗin abubuwa, ka sanya abin da zaka faɗa ɗin nan, sai wani abu ya sanya ya ɗauki matsayin da waɗanda aka yi mutuwan suke da shi yanzu. Misali ya canza musu wani yanayi. Wani ya rasa uban shi ko ya rasa uwar shi, jikin shi na ji a jika, zuciyar shi na cikin baƙin ciki. Ka zo ka ɗauko waɗansu lafuzza masu kyau su canza mishi wannan matsayin. Yana tausayi yanzu, yana iya haƙura, yana hangen ba shakka haka ne, ai wani ma ya faru da shi ya haƙura. Haka dai ka ɗauki abubuwan nan, shine ka gaya mishi abin da ma ya hawwina alaihim, ya mai da wannan abin da same su na masifa ne zama yayi sauƙi a gurin su. Ka gane? Sai Allah sarki bawan Allah, bawan ya rasu. Misali kamar nan mun ji aziyar nan sadaka je abin nan ko wani bawan Allah ne shi inda Allah ya shi Alhaji Umaru dan gidan Lawal dan Koli, Allah ya gafarta musu gaba ɗayan su. Alhaji Umaru duk yanda kake da shi, in kun gamu da shi ba ka gane fushin shi, ba ka gane wai a cikin fushi, ba ka gane ba. Ne kawai assalamu alaikum, dariya ne, haka dai haka dai haka dai abin nan. Ya kwanta kawai rashin lafiya haka na bayan ma ya samu sauƙi, ana ganin kamar ai ciwo ya wuce, kawai kuma sai ciki sai ciwo ya motsa. Allah ya ɗauke da shi. Don ka zo ka ce misali kai bawan Allah wannan baban naku nan ai mutum mai son mutane, ga fara'a ga jin daɗi, baka dai gane kaza kaza, ka ɗauko dai mahasin ɗin shi, kyawawan ɗabi'unsa kana gaya ma iyalan, ai za su samu sauƙin abin da ke damun su. To shi ake ce mishi ma'anar ta'aziyya. Bayan ya rage musu wai ko wa yukhaffafu anhum shiddatul huzn, ya dan rage musu tsananin wannan bakin cikin da ke damun su. Wato adda at-ta'ziyatu bi ayyi lafzin kana, kuma ana yin wannan ta'ziyya da kawai lafzi ne, ba fulatani ne da fulanci ya san me zai zaba ya ga mutum misali. Haka nan ma ko da in ya murni shi ma in ya murni shi ya san me zaba ya mutum haka nan. Kawai lafazin zaka amfani da shi. Wa mimma yuwa anhu, sannan kuma an samu haka din domin akwai abin da aka ruwaito daga manzon Allah kan sallallahu alaihi wasallama fi zalika qawlu da yake cewa shi kanshi da manzon Allah da yake cewa li ibnihi wa li bintihi, yana aika ma yarsa wala Allah Zainab ce danta ya rasu. Yace wa qad arsalat ilayhi anna ibnan laha qad mata, ta aika ma cewa aje a ga wa manzon Allah jikan nan nashi Allah ya mai rasuwa. Dama san da yaron yana rashin lafiya ya ji ya duba shi, ta aika mai cewa da Allah ya zo dai. Yace a me yake damun rashin lafiyan yaro kuma abin nan, ai Allah ke da kuma ya zune menene, ai Allah ne ke badawa kuma kayan Allah ne kuma ya ba da zai amsa ba wani abin nan, shi dan Allah dai zo ya gani. Shine ya zo aka ɗauko yaron aka miƙa mashi ya riƙe shi haka, ya ga ran shi na bugawa yana bugawa yana bugawa. Sai manzo Allah ya tuna kai yanzu wannan fa mutuwar yaro ma kenan, ina ga wanda za a ce babban mutum. Sai hawaye suna ɗan zuwa mai haka nan suna shi kwararowa kwararowa.
A cikin sahabbai wala Allah Abdulrahman ya ce mishi, ya manzo Allah, kana hana mu kukan mutuwa kuma kai ma ka ce a ba kuka ba ne ba, wannan tausayi ne Allah ke sawa a cikin zukatan bayi wanda yake so. Kenan ba hana kuka da iya zubar da hawaye ba, amma an hana kuka da niyaha, shine wayyo Allah ya shiga uku ya lalace, shi aka hana. Yanzu sai yaron ya rasu, ta aika mai cewa to yanzu ga yaron nan ya rasu. Shine maza Allah me ya gaya mata, shi za mu gani sallallahu alaihi wasallam. Fa arsala ilaiha man ko yuqri'aha salam, sai ce je ka ce mata ina gaida ita, mana iqra salam, ce mata ina gaida ita, ka ga mun da ita. Wa yaqul laha, sannan kuma ka ce mata in ka je din, ka ce inna lillahi ma akhadha, ai da ma abin da Allah ya ba da ya ansa nashi ne. An gane? Misali dukan mu an gwada mu a goye ne, ai ana aka samar da mu, kuma mun samar da wa'insu, waye hanya waye ba da, dukkan mu kayan Allah ne. Yace inna lillahi ma akhadha, lalle kam abin da Allah an sada ma kayan shi ne. Wallahu ma aba, sannan kuma wanda ya ba da ma nashi ne, bi ma'ana wanda ya mutu nan na Allah ne, na raye ma na Allah ne. An gane? Wa kullu shay'in, kuma kowa ya sani komai kake gani dai a gurin Allah bi ajalin musamman, na da deadline din shi, akwai iyakarsa, ko menene yana da iyakar shi. Shi sanya wannan ababin shugabanci mutane su yi hankali. Ta bakin wani mai aski ko ya taɓa da ana kan kujerar nan yana wazi cewa kujerar shugabanci kamar kujerar mai aski ne, wanda yake aski za ka zo ka ba da 200 ka zauna a yi ma aski, ba tashi za ka yi ba, amma shi mai aski ba yana nan ba, kuma kujerar ma tana nan. Ta haka Najeriya take, yan ƙasar nan suna nan, kai mai aski da aka zo a yi ma aski kawai kai ka zauna, kuma ana gama ma aski me zai faru? Tashi za ka yi. Shine ko me akwai deadline, kuma akwai deadline duk da cewar tsari ne wanda mutum ya tsaya ya tsara da kansa ya sa, duk da akwai tsari akwai kaza kaza kaza, kuma tsarin na iya canzawa, amma dai a halin yanzu ba an yi za a canza a ce wani zai gama shekara 8 kuma sai ya kara ba. An gane? Haka nan kowa ya Allah ya bashi wani abu na mulki, wallahi ya hankali, ya bi jama'a a hankali. Gashi nan dai suna kallo, za ka ga mutum ya yi shugabancin ƙasar ya gama, ko kuma ya yi gwamna ya gama, ko ya ciyaman ya gama, yana ma ɓoye kansa a cikin mutane. Idan ya shigo bai san a ce shi yana wurin, dan ya san sadda yake can ɗin bai tuna da wannan gurin ba, bai tuna da wa'annan abokan da ke gurin ba. To wannan wanda ma fa gama lafiya kana yana da aka shi ɗaurin aure ya zo an yi mutuwa a gan shi haka nan, amma yana ɓoye ba. To balle wannan mutum kila gama dutse hannun riga. Allah ya tsare mu ba. Sai ne ya ce wa kullu shay'in bi ajalin musamma, ko mai hagani yana da iyakarsa. Wani ce inna kullu shay'in khalaqnahu bi qadar, haka Allah yake cewa mukan komai yana da iyakarsa. Duk abin da kake ma Allah yanda kake son sa, kake yin yanda yake so, wallahi bai kara maka seconds in lokacin ka yi, zai recalling naka ba. Kuma duk tsiyarka in zaka fita kowa ka fi ƙarfin kowa, lokacin ka na yi wallahi in ce ka dawo zaka dawo. Walan ya'khir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. An gane? Ya ce a gaya mata fal tasbir, kawai ta yi haƙuri, wal ta tasib, ta nemi sakamakon abin gurin Allah. Kenan ashe idan musiba ta samu mutum kawai sai ya haƙura da wannan abu, sannan kuma juya cewa eh dama wannan abun da Allah ya bashi yanzu ya ansa, kenan akwai jarrabawa a ciki. To wa yake ba ladan jarrabawa? Shine sai Allah zai ba ladan jarrabawa. To ta nemi itisab ladan ta na a gurin Allah. An gane? Yace to wannan shine abin da manzo Allah ya faɗa, bi ma'ana kamar wannan shine shi kanshi ya ishe mu dalili akan cewa eh ana ta'aziyya. In an zo kuma za a zaɓi lafuzza masu daɗi a gaya ma wanda abin ya shafa daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan shi wa kataba ba'd salafi yu'azzi ahadan bi wafati waladihi fa qala, cikin magabata irin abokai misali haka nan, abokai a babin malinta, ɗayan su sai aka yi mishi mutuwa, sai ɗayan ya san alaƙar wanda ya mutu da wanda aka yi wa mutuwa, ya san ba shakka wani akwai matsala gidan shi yau, domin dai an ce an cire wani. To dan ya kwantar mai da hankali sai ya mishi takarda da mishi wasiƙa ta musamman, shi to bari in gaya mashi wannan, kila zai samu sauƙin abin da ke damun shi. Kai ƙara ga wani abu ma yana damun kai, ba ka da kunya ne, in ba ka lafiya ko bai lafiya ne. Ya ce min fulani ila fulani, ga takarda wasiƙa daga wani zuwa wani, ko ba wace haka nan. Ya ce salamun alaika, ya ce amincin Allah ya tabbata a gare ka wani. Fa inni ahmadu ilayka Allah, ina gode ma Allah a madadinka, bima ina taya ka godiya ma Allah. An gane? Ni ina gode ma Allah, na san kai ma kana gode ma Allah, to ina taya ka gode ma Allah.
Allazi la ilaha illa huwa, wanda shi Allah shine wanda babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Yace amma ba'du, bayan haka nan, fa azama Allahu laka ajran, muna fatan Allah ya girmama ka wannan ladan da ka samu na sakamakon mutuwan da aka yi maka. Wa alhamaka sabra, sannan kuma ya cusa maka haƙuri, ilham bi mana ka ji lalle kam kana samun sauƙi, kana samun sauƙi dan tunanin da kai na koma gurin Allah. To bayan kanka ba ne ba, Allah ne ka cusa maka cewa eh, yanzu ka ji a jika ya taimaka ma, ka ji a jika ka samu sauƙi, ka ji a jika kuma ka koma gurin shi ne. Shine wa alhamaka Allahu sabara. Warzaqaka wa iyyaka, warzaqana wa iyyaka shukra, sannan kuma ya azata ni da mu da kai din, kuma ya ba mu daman godiya, ya azata mu da godiya, gode mishi. Fa inna anfusana wa amwalana wa ahlana min mawahibillahi alhani'a. Yace ka sani wa ne rayukan mu kanmu, dukiyanmu da Allah ya ba mu, iyalanmu da Allah ya ba mu, dukkan su min mawahibillahi alhani'a, suna cikin kyautar da Allah ya mana mai sauƙi, mai daɗi na kwanciyar hankali, halal malak bi ma'ana hani'an. Misali ka san da Allah baka da akwai zai ma gori ne? To ina ce misali baka da dan wani ka ɗauko riƙe fa, ran da ka buge shi yana yiwa ya koma ce baba wallahi ya ce to dawo gida. Me aka ba kenan an abin da ɗanka ba. Don san Allah ya baka kawai hani'an ne, ba ruwanka. Haka dukiyanka, arzikinka nan shi ma hani'an ne kiransa daga wurin Allah. Sannan shi wa awarihi al-mustawdiya, sannan kuma kayan aronsa ne da ya ba mu ajiya. Domin duk abin da aka baka ya temporary ne. Lafiyar nan misali duk gashi muna fama da shi temporary ne. Duk da Allah sai sanci lafiyarka za ka ga ka lafiya. Arzikin ka ma temporary ne. In Allah ya san baka da arzikin gobe baka da shi. Ko menene? Yace wa ariyatihi al-mustawdiya. Famata aka Allah bihi fi ghibati, sai Allah ya kowa sururi, sai Allah ya sanya ka amfana da wannan kayan aron da Allah ya baka cikin jin daɗi, gibda kana da kana so, kana sha'awa, kana son yin abin da zaka yi, kana jin daɗin amfani da shi da farin cikin ka surur. Sannan wa qabadahu minka, yanzu kuma gashi ya zo ya anshi wannan aron da ya baka, dama aron ne ya baka aron, kai abin da ka ga dama ka aika shi nan, ka tashe shi nan gurin, ka sa shi wannan, kai kaza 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 cikin kwanciyar hankali. To yanzu ya ansa abin shi, shi ne waqabadahu minka bi ajrin kabirin. Sannan kuma yanzu ya zo ya anshe wannan aron da ya baka, kuma ya biyo baka bayan ka da lada mai girma ko babba mai yawa, ajrun kabir. Domin idan yanzu maza Allah ya cewa da Aisha ko sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anha cewa fata sib ko ta ihtisabi shine ta nemi sakamako abin gurin Allah. To shi nan ba shi kadai ba, ita kadai bace ba, duk wanda Allah ya jaraba aka anshe mishi wani nasa, to kawai san ihtisab shine babban aikin sa, yana neman sakamakon abin ne a gurin Allah. Yace wa salatu ko wa rahmatu wal huda in ihtisabta, ka samu wannan alherin lada mai yawa, zaka samu kuma daga darajarka da Allah zai yi, zaka samu kuma tausayinka da Allah zai yi, kuma zaka samu zama cikin natsuwa domin Allah zai shiryar da kai in ihtisabta. Amma fa in ka nemi abun ka koma zuwa ga Allah, bi ma'ana ba za ka ce ai ka ce ai wani maye ne ya kashe min yaro ba, ai da ma san ganin shi tun da ɗabi'a nan sai bi a hankali gashi ya zo ya kashe. A'a, kawai ka kaddara kwanan su ya kare sun mutu, ka nemi sakamakon abu wurin Allah. An gane? Ya ce fasu bi zaka nan kai haƙuri ne, wala ya hata jaza'uka ko ajaraka, kada ka yarda jaza'uka wannan, wala ya duka jaza'uka ajaraka fatan dam, kai haƙuri, hakurin kawai shine alheri. Kar ka yarda kosawarka tafi ƙarfin haƙurinka sai kai nadama. A da mazalan ce ko asabaru ko asabaru inda sadamatul ula, da an yi maka wum aka buge ka da wani abu na tashin hankali, ka ce kai Allah ka yafe, Allah ka bani da akan wannan musifa nan, kai haƙuri, to sai Allah ya baka samu. Amma sai ka turza, ka shiga nan, ka shiga tukuna, ka yi kamun kafa nan, ka yi waye wannan can, ka kuma ya fi ƙarfin ka, ka ce kawai yanzu ka haƙura. To wannan baka yi haƙuri inda sadamatul ula ba. Na gane? Ya ce wala ya hada jaza'uka, kar ka yadda kosawa ka yanka wato karewar ka da kai, ka ta furta abin da ma zai zo a waye gari ya zagaye maka ajarka, ya bata maka ladan da zaka samu, fatan dam, sai kai nadama akan abin da ya kuce maka. Domin dan kan ba zai dawo ba misali in da ne, idan uwa ce ma ba za ta dawo ba, idan ma mata ce ba za ta dawo ba, yanzu kuma gashi kun bata da Allah, da zai biyo baya? Kawai sai nadama, shine matsala. Ya ce wa alam Annal jaza'a la yaruddu mayyita. Yace ka sani, duk yanda ka kasa, ka buga, ka buga, ka kasa haƙuri, wannan rashin haƙurin naka bai dama da wanda ya mutu. An mutu kawai, an mutu shikenan, ba magana mai wanda ya mutu ya dawo. Wala ya dafa ul huzna, sannan kuma bai raba ka da bakin cikin ka, domin da kana ta ƙoƙarin domin kawo da kanka kan bakin cikin ko, to in ba gurin Allah ka koma ba, bakin cikin baka rabuwa da shi. Gane? Wa ma huwa zayako nazilin fa ka'an qad, duk abin da zai faru fa kai ka ce ma ya faru ne. Kan ma ka kaddara wannan, ba an ce kullu nafsin za'iqatul maut ba, a ce kullu za'in kenan, duk abin da yake nazilin ne, duk abin da zai sako, to wannan kamar dafa kawai ya sako. Dukkan mu na misali kawai mu kaddara mun muka yi, dan dai ba muka sai mu mutu, to ba muka sai mu mutu. Yace wa salamu, aminci ya tabbata a gare ka, bai ma'ana nan ya rufe mishi wasiƙar shi. Wannan kan bai taimaka mishi ba? Ya taimaka mishi. Haka ake so in ka samu za ka je wurin ta'aziyya wurin wanda aka yi mutuwa, kana tafiya kana browsing, in ka je me za ka gaya mishi, domin ka san mutumin, ka san me ya rasa, kuma ka san alaƙar su. Kai masu ka zaɓi me kake so ka zaɓa yanzu ka gaya mishi ya canza, ya rufe mishi wannan gurbin damuwar nashi. An gane? Mun gane wannan ko? Yace wa qad yakfi fi ta'ziyati qawl, yana yiwa in ka zo misali ko wurin ta'ziya kawai ka ce mun sa ka faɗa, ka ce kaza, wannan za mu faɗa yanzu misali, ka ce da mutum shi ne kawai a'azama Allahu ajraka, muna fata Allah ya girmama maka ladanka, domin an san dai ba shakka ka shiga cikin damuwa, to mai damuwa kuma in ya koma ga Allah lada ake ba, to muna son wannan ladan naka nan Allah ya sa shi ya girma. Wa ahsana azaka, sannan kuma ya kyauta maka wannan ta'aziyar da za a yi maka, ɗebe maka wannan kewan da za a yi. Wa ghafara limayit, sannan kuma Allah ya gafarta mana kan nan da ya mutu, wannan mamacin naka. Wa yaqul mu'azzi, sannan shi wanda ake mata ta'aziyyar shi ma sai ya ce amin, ya ce amin, abin da ka faɗan nan Allah ya amsa mana. Ajaraka Allah, kai ma Allah ya baka lada ka wannan abin da ka zo kai mana. Wala araka makruhan, kada Allah ya gwada maka abin da baka so. An gane? Shi kan ba ga abin da baya so ba, to shi kama kana kada Allah gwada maka abin da baka so. To sannan sai da sai cewa akwai bid'atun ma'afin, kamar wannan ma'afin ne kamata a sanya shi, ba ma'atin ba ne ba, fa'un ne. Akwai bid'a da ke kawo zunubai a gurin zaman makoki. In an zo gurin zaman da ake yi, ko a misali ko da akan hanyar ta'aziyya din ne, ai sai ka bi a hankali. Ko ya ce cikin wannan bid'a akwai wa mimma yajibu tarkuhu al-ibtida'a anhu ko wabtida'a anhu kenan, wal ibtida'a anhu mabtada'ahu an-nasu li ghalabati al-jahl min ijtima'in fi buyutil ta'ziya. Ne cikin abin da ya kamata jama'a su bari shine wanda za a ce lalle ya zama wajibi a bar wannan abun kan, domin kirkirar shi aka yi shi, bi ma'ana an kirkira abin da can ba a yin shi. Shine ana kuma an kirkira ne da galibin jahil, saboda rinjayen jahilci akan rayuwar mutane. Domin in ba jahilci ba, wanda fa mutum ya riga ya mutu, kuma shi ma an mushe mutuwan shi kenan. Sannan kuma shi wanda ke zan hanzu akwai abu a gaban shi, akwai sauran aiki gaban shi, kila akwai ƙananan yara a baya, akwai waye kaza kenan. Kawai shi an gama da wannan, yanzu an rufe shi, shi an fita harkar shi ne, an gama kawai. Duk abin da kamata a yi mishi an mishi, to kawai a tunkarin na gaba. An gane? Kenan ba da kawai a je mu saka nan a taro a zo a zauna cikin mutane. Yace muna jitima fil biyuti li ta'ziya, zo ana taruwa cikin gidajen mutane din don a zo irin wannan ta'aziyar da ake yi. Wa iqamatul ma'adib, sannan kuma a tsaye da abubuwa ana ta a sanya wani, a kawo tanti ne, a kawo wane ne, a kawo haka dai abubuwa da za a ce a dan jawo hankalin mutane. Wannan dukkan su bid'a ne da ake aikatawa. Wa sarful amwal min ajal ko mubaha, sannan kuma a zo ana kashe kuɗi a gurin. Za a gidan ta'aziyar gurin abin nan, gurin mutuwa da gaske ne jama'a suna zuwa, an san akwai matsala kam, ana fama da yunwa. Wani ya samu labarin inda aka yi mutuwan nan, ya samu labarin nan zai wuni, domin idan ya bar nan ba zai ci abin da samu, in ya bar nan ba zai samu abin da samu irin wannan ba. Za a kawo jollof da ganye da salad da waye da waye, sai ma ka zaɓa tukuna, wani ma har da nama. Amma mutum ya zo yana neman ya zai bai masa yadda zai kai gidan shi ba, ga wuri abinci a banza, sai zama shi abinci. Wallahi shine matsalar mu. Ta bakin mawashi an yi ta dutan bi ta barawa ko a bi ta mai bin zawo shi ma Allah ya tsare ka. Jama'a suna cikin wahala gaskiyar magana. Shine wanda za a ce ana kawo ana bata dukiya min ajalin mubaha kawai don nuna isa wal fakhr da kuma alfahari.
Idan salaf, don me yasa ya ce wannan abin kirkirar shi aka yi bid'a inda can babu shi? Yace idan salaf salih, dan magabatan mu can na ƙwarai da suka wuce, wanda aka san ko su an ce magabaci an san ko ake nufi, misali sahabban manzon Allah ne, tabi'ai, tabi'ai, tabi'in, haka ne bayan Allah na ƙwarai ɗin nan. Yace lam yakunu yajtami'una fi buyuti, sun ba su tama suna taruwa a gidan wani ba in an yi mutuwa irin wannan, ba sa irin wannan taruwa. Bal kana yu'azzi ba'dhum ba'dan fil maqabir, dan san kawai wani samu zuwa makabarta, domin an san ai mafi yawa bisa ɗabi'a za a samu wani aka mishi mutum shi ma na makabartan, kawai sai ka riske shi a makabartan, kawai sai ka mai ta'aziyya a nan gurin, ana gama kawai kuma kowa sai kama gaban shi. Ba wai ma sai an dawo gidan ba, ka zo ka da kaza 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 kaza, a kawai daga can kawai an gama komi, in za ku gaisa ai ya ganka. Wannan kan kana ganin shi da Allah ya ba mu ko ni'ima ce ba karama ba. Duk wanda ka gani a wannan filin da ya maka ta'aziyya, za ka ga an rubuta shi ba ka manta da shi. Kuma wanda kake tsammanin ganin shi ba ka gan shi ba, za ka same shi a cikin kanka ba. Ko da a ce ya zo ya biyo cikin rubi ne, ya ce maka ai na zo jama'a sun yawa ne, to yana yiwa kawai ya faɗa ne, domin kai in ka gan shi ba ka isa ka manta da shi a cikin kanka ba. To tun a makabartan kawai sai ka ta'aziyya, sai ka tafi abunka. An gane? Wa innal mulaqat fi ayyi makanin, ko kuma in an gamu a ko ina ne, bi ma'ana a kasuwa ne, a hanyar gona ne, a hanyar dan rafi ne, haka dai ko ina mulaqat, wuraren haɗuwa dai ko ina ana iya ta'aziyya kawai shi kenan ta wuce. Wala ba'asa an yaqsidahu ila mahallihi in lam yatamakkan min muqabalatihi fil maqbara aw ash-shari. Yace to ba laifi ba ne ba in ka san lalle ka isa da shi din ya kamata ya ganka din, ka je ka neme shi, in ba ku haɗa a makabarta ba misali, kuma ba gama a hanya ba, to kawai sai ka taso daga inda kake nan ka zo ka same shi inda kake tsammanin samun sa, misali a gidan shi, sai ka zo ka yi mishi gaisuwa. Izil muhdis ko huwa al-ijtima, domin kawai da ku ce ana bid'a nan shine bid'a, shine taruwa da za a zo ana taruwa ɗin nan al-khas al-mu'idda i'dadan muta'ammidan, sannan kuma a ce an taru ne kawai an shirya misali haka nan shiri kawai da gangan aka shirya abun. Misali a ce a da gangan ne a kawo mai tamfol, a kawo kaza, da ce akwai tamfol a wurin ne, za shi a kawo tamfol, wani a zo a zauna a sa kujeru, me ake nufi? Za a zo a zauna kenan. Kenan wannan mai idan ne musu abin nan da gangan aka shirya abun. To shi ake shi wannan shine bid'a da wanda ba a so. Amma an yi mutuwa, wannan ya ka taso daga kasuwa ka zo kai mata aziya kuma abinka, wannan ba laifi ba ne ba. An gane? To balle yanzu ma gashi na abubuwan suna da yawa, Allah ƙara kawo mana duniyan cikin hannayen mu koyaushe. Ko a wayan nan ka ɗaga ka kira mutum, ko kuma kai mai test zai gani. Misali ban samu lokaci ba, da Allah kaza kaza, a shi abin da ya faru kenan, da Allah ka kure, insha Allah in da mun zo mu gaisa, sai kai mai sai ka tura mishi. Ko kuma ka kira shi, ka dan samu misali lokacin da ce dan lokacin faraga, misali bayan kila gab da an gama sallar la'asar kenan ba so mu zauna hakan ba misali, sai ka kira mutum. Ko bayan can dare ya daga sai ka kira mutum, kai mai ta'aziyya. Allah da mu ikon tsayawa kan sunna, domin matsalar mu shine tsayawa akan sunna din. Sai na 10 ko istina'atul ma'ruf li ahli al-mayyit, shine yin abun da ya kamata a yi ma'ruf, ma'ana kamar yin abinci. Misali in an ce gidan wani an yi mutuwa, to me ya kamata a yi mishi? Wanda ke kusa da shi din ya san me zai yi, don wani zai yi abincin karyawa, wani kuma yi abincin dare, wani kuma yi abinci na rana. Amma wannan fa musamman ga iyalan ake magana, ba yan wannan zaman bid'an ba. Kowa san abin da ya kamata yi. Kila misali ma akwai yarta tana aure gidan wani can, ta san me za ta yi a gidan, ta taho da shi gidansu. Wannan ma tana aure a can gidan, kuma za ta wani abin ta kawo gidansu haka nan. Can kuma ɗan shi dama gina gidan shi daban, shi ma san zai abinci ya kawo nan cikin gidan ƙannan shi, dan ya san me ya faru. An gane? Yace yusahabu sunu ta'am li ahli mayyit, so samu ne a yi abinci a kawo wa ma'abota mataccen nan, bi ma'ana wa'anda su aka yi musu mutuwa din. Wa yaqumu bi zalika al aqarib wal jiran, wanda za su tsaye da irin haka. Misali a ce wa ke daman irin wannan ma'aikata da shi shine aqarib, dangi wanda suke kusa kusa, dangin ka na ji immediate yan uwanka haka nan, sai kuma jiran, makauta da ke zagaye da gurin. Na yau mai wafat za a kawo shi din maran da aka yi mutuwa ne. Yace haka ake da qauli, dan maganar manzo Allah da ke cewa sallallahu alaihi wasallam, isna'u li ali ja'farin ta'aman fa innahu qad atahum amrun yashghuluhum. Sannan aka Ja'far ibn Abi Talib shine yaya ga Ali ibn Abi Talib, da aka zo wani yaƙi aka kashe shi a yaƙin kaman Yarmouk ne ko wani abu dai haka, ko Muta ne. Sai manzo Allah ya ce yanzu ku isna'uhu li al Ja'far ta'amu. Sai ku Aisha ta fi abinci musamman aka gidan su Ja'far. Kenan ana yin abinci musamman dan aka gidan da aka yi mutuwa. Me yasa yayi manzo Allah ce fa innahum qad atahum amrun, yau kamar abu ya faɗo musu gidan nan, ya shiguluhum, zai ma shagaltar da su akan cewa ana jin yunwa. Alhali kuma ga yara ƙanana, ga masu rauni, ga haka dai haka dai. Amma yanzu wa yake yin abincin? Kiran misali mai yin abincin ne maman shi aka yi mata ta rasu, mai abincin ne maman ta rasu, yanzu magana ma ta ɗauke kunya take yi. Kenan wani abu ya zama musu ne ɗauke musu hankali akan yin abinci, da sai a samu makota da yan uwansu na kusa su yi abinci su kawo gidan. A yau da sai a ce misali wani eh kaza kaza zo mana, sai a nemi wani abokin, misali abokin ka za a samu irin na kumbe iri wanda ya sai gaya ma ɗin nan, sai a ce kira ta ya sa can ɗaki da lafiya ci abinci. Da yamma haka aka yi maka ba za ka ci abincin ba. Sai shi zai ku shiga can wani tukunna ka tsaya tukunna, kila ma sai ya dafa ɗakin tukunna, kuna ɗan labari yana kana cin abincin ka nan, sannan a gama ka sha ruwa, sannan ku fito abin ka haka. Amma kai kanka in an baka haka nan da wannan mutuwar da aka yi maka, ko yunwa ma ba za ka ji ba, ba za ka ji a jikinka ba. Ya ce amma an yasana wa ahlul mayyiti anfusuhum ta'ama li ghayrihim fa hadha makruh la yanbaghi. Yace amma a ce yanzu kuma misali an yi mutuwa gidan nan, sannan kuma wai mutanen gidan ne za su yi abinci musamman dan baƙin da za su zo. Yace a wannan kan abun kyama ne, bai ma kamata ba. Kai da ka zo kawai ka zo da shirinka, ko kuma kawo abin da za ka kawo. Amma magana yanzu an yi mutuwa kuma ka fi da abinci sai ana dafewa, wannan kuma ba zai yiwu ba. Lima fihi min mudha'afatil musiba alaihim, domin an ninka musu abu wannan kan wannan, ga rashin mai gida ko rashin uwar gida ko rashin da ko rashin mata haka dai, sannan kuma ga an furo kan an ɗauko shinkafa kuma an farki ana dafawa. Eh, yana sun an samu sun yi maka abinci. Ba ga wani kana shi yana kallon ka, ya san ka san yana ganin kamar ka samu banza, wallahi wani zabi ne shi. An gane? Wani hadara man tajibu diyafatuhum. To bisa kaddarawa misali a ce yanzu eh lalle ya kama kan ai dole za a yi irin wannan. Misali da zan muke cewa wanda ke nesa zai iya zuwa ya zo ya ta'aziyya. Ko ka kenan shi bako ne misali ya faɗo, me ya kawo shi? Mutuwan da aka yi maka ne. To ka shi wannan yanzu kuma kulawa da shi na haƙƙinsa na bako yana kan waye? Yana kanka. An gane? Mishi misali kan ko ka garibin kamar bako masalan, wannan istahibba an yaquma al-jiranu wal aqaribu bi diyafatihi. To in so samu ne wannan sai a samu ƴan uwanka ne sun san bakonka ya zo, abokinka daga nesa, sai a ce za a kula da shi. Makwabta kuma haka nan su ma sai su kula maka da shi haka nan. Kenan kusan dai komai sai a ce a dan ɗauke maka kawai a bakka da abin da ke damun ka ɗin nan. An gane? Shi ne bazan an almayit su ɗauki nauyin wa'annan baƙin da aka nesa, canjin wa'annan mutanen gidan da aka yi musu mutuwa. Kun san nan liman ya mana comment akan wannan ko? Sai misali za a ga mutum ya zo, sai mutum fa sai ya hau jirgin sama daga Lagos ya zo ya mata aziya ya koma. To haka in ya zo misali bakon ka ne, idan ba irin masu gidan nan manya manya misali a ce nan gona akwai wings wa kaza waye wings kaza kaza kaza. In ka zo kawai ka dama gidanka ɗaya ne kawai, matanka biyu, ga gidanka nan five bedroom sai dan falo, ina zai zauna? Kuma kila kwana ya kama shi misali, dole kashi a hotel ko? Kaga wannan kuma aiki ne babba a gani. To wanda shi kuma ya san me zai, tunda ya san abin da ya kawo shi. Misali muna magana akan duk musulmi sun san me yake kansu. Kai da zaka zo, ka san me zaka zo yi, kuma ka san me ake in an zo yi. Shi da zai zo wurin, za a zo wurin shan nan, ya san me aka zo yi mishi, kuma ya san me aka ce yayi da wanda a ce misali ba dole shi yayi ba. Kaga nan yana zuwa cikin kawai da ma kafin ya zo sai ya bikin hotel din shi. Yana gamawa zai tafi abinsa, dan ya san ba zai dora maka nauyin komi ba. Na'am, sai ne. Sai na 12 ko? Na 11 shine sadaqatu al mayyit, shine kuma shi misali ana sadaka ga mamaci ko ba a yi. Wannan kan ai kusan kowa ma na yi ko? Ba kullum muna cewa Allah ya gafarta ma iyayenmu ba. Ana sadaka ne. Kullum muna yin wannan. Kuma ka zo ka ɗauki misali wani abu ka ba ka shiga wannan shi ma waƙafi ne. Ginin masallaci ne ake yi ko wani abu ne haka da na alheri ka ce kai ma ka saka a ba iyayenka ladan, ai duk Allah zai yi wannan. Muna yin wannan ko? To Allah ya sa mu ci gaba da yi. Yace yasahabu sadaqatu al mayyit lima rawa Muslim ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anna rajulan qala, ya ce wani mutum ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ya manzo Allah, inna abi mata, ya manzo Allah, mahaifina ya rasu.
Wata raka mana, kuma gashi ya bar dukiya, walam yusi, amma bai ce ai wani abu ba. Shine walam yusi. Kusan matsalar wasiya shine kullum manzo Allah yake cewa duk wanda zai yake da abin da zai wasiya da shi, sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ke da abin da zai wasiya da shi, kada ya je kwanta bacci ba shi wasiyan tana rubuce a cikin fulo ɗinsa, suna ƙarƙashin kanshi haka nan. In ya tashi bacci ya ɗauka ya canza, amma in zai kwanta ya ɗauko sanya ƙarƙashin fulon shi. Domin ai an san a bisa ga ɗabi'a kana mutuwa kan gado na za fara dubawa ƙarƙashin fulonka, kila ma ko ya aje kuɗi ko ya aje wani abu dai haka. To ana ɗaga fa sai a ga wasiya ce gashi, sai a ɗauko a karanta. To shi gashi mahaifinsu ya rasu, kuma gashi ya ga kuɗi da yawa, sannan kuma bai shi a mishi wani abu ba, bai wata wasiya ba. Shi kuma gashi yaron yaro mai hankali, mai kirki, na mai tarbiya, yana son yayi uban shi ya amfana. Shi ne tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya za a yi. Na gane? Ya ce fa hal yukaffir anhu an atasaddaqa anhu, ya manzo Allah, in cikin dukiyar nan, dan yanzu dukiya ta ce ni na gada misali, in na ɗiba ne mai sadaka zai rage mishi wani abu? Yukaffir anhu, zai kankare mishi wani abin da ke damun shi a san kiyama? Qala na'am, ya ce eh, zai kankare mishi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wala ma matat Ummu Sa'id ko Sa'ad ibn Ubada, sannan mahaifiyar Ummu Sa'ad, Sa'ad ibn Ubada ya rasu. Sa'ad ibn Ubada yana cikin, radiyallahu anhu, cikin manyan manyan sahabbai. An ce shine wanda sanda Allah ya mishi rasuwa ma sai da al'aji ta girgiza. Sa'ad ko Mu'az? Wancan Mu'az bin tsaye a Sa'ad, Mu'az wancan shine tsaye, wancan Sa'ad bin Mu'az ne. To shi wannan gashi ne wanda abin din Sa'ad, wannan Sa'ad ibn Ubada ne. Sai yake cewa da manzo Allah, qala ya Rasulullahi, inna ummi matat, ya manzo Allah, gashi mahaifiyata ta rasu, bi ma'ana uwata ta rasu. Afa atasaddaqu anha, zan mata sadaka musamman don ta, anha bi ma'ana madadinta. Idan nayi yanzu ina nufin shi Allah ya sani ita nayi, kamar ita ta yi misali, zan yi mata haka nan? Qala na'am, yace eh haka ne, na'am, za ka yi, za ka mata sadaka. Qala yace fa ayyu sadaqati afdal, to kenan ya manzo Allah, me mafi kima abin da ya kamata in mata? An gane? Ka san misali kana iya dafa abinci ka ba da a ce a tafi shi kenan, Allah an fara, Allah gafarta ka, an wuce wannan gurin. Amma me za ka yi wani a ce wannan abun gashi ka yi shi kuma lallai yana tafiya? Manzo Allah ya ce mishi saqil ma, shine shayar da ruwa. Kaga yanzu Allah ta muke mu ga zamani ya zo. Bohol. Kuma ka san da Allah ya san Najeriya ko? Wallahi kawai Allah ya san talakan Najeriya. Da Allah ya kawo mana matsalar wuta ta ki zama, sai aka buɗe mana hanyar samun janareta. Ana samu, ana samu, kuma ana samu, yanzu ya soma sauƙi. Sai kuma Allah ya jarabe mu da rashin ruwa. Za a zo a ce an yi budget, muna da ministry na water, muna da kuma ministry na local state, akwai federal, akwai na state, kuma dukan sun kullum suna budget, duk shekara ana budget. Amma sai ka zo ka buɗe famfon gidan, har ma daban da hadar ruwa a famfon gidanka haka manta, kuma kullum ba na fi da kuɗin. Sai Allah ya hore mana za a yi a zo a yi bohol muna a gidan kowa. Sai ka zo kana bohol ɗinka, ka zo da ƴan kuɗinka ka tona rijiyan, kuma Allah ya tsare maka ita, ka sha ruwan irin ruwan da kake so mai daɗi. Yanzu sai kuma ka samu tun da ba wuta, shi ma bohol ya zama matsala, fetur wahala, an ɗauke subsidin kuɗin mai, sannan kuma ga babu wuta, sayan fetur kuma ya zama musiba, sannan kuma ruwa ya zama dole sai an sha. Sai kuma Allah ya canza mana, sai a kawo system na solar system. Za ka zo ka gina bohol ɗin, kuma ka sau famfon, ka sanya plan kawai ka aje abinka, ruwanka sai dai in baka buɗe ba. Sannan ga albarka da ma Allah sama hasken ruwan ranar ba mu da matsala, kawai kenan ruwanka sai in baka buɗe ba. To wannan me ya kawo shi? Wallahi duk sanda Allah ke mana ne. Amma idan ka bi ta wa'annan mutanen da suke ganin suna cewa suna son ka, suna son ka, suna son ka, suna mulkar nan, wallahi nan wani zai ce maka wallahi iska da za ka sha ma sai ya sa pipe, sai ya biya, sai ka biya, sai ka biya. Inda za a ce yanzu misali abin da ake samu a duniyar Najeriya wai babu rabon talaka a ciki. A kawai tumatirin da yake nomawa ne kuma ya kawo kuɗin ya aje a banki, sai an cire mishi wani abu. To akwai tausayi a nan kam? Ba ma nan tausayi ba. Sai dai Allah kawai ke ƙaunar mu, Allah ke san mu. To kuma wallahi sai mun dage, mun kuma shirya da Allah da ka watsi da kowa ka kama Allah. Kawai zai baka ta inda baka tsammani. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yace wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kawai ka ƙyale kowa, kama Allah.
To shi ne ce mishi as-suqya, ka je ka baka shayar da ruwa. Kaga yanzu in kana da ₦500,000 za ka yi rijiya isassa ma mahaifiyarka, rijiya isassa ga mahaifinka, kuma sola, ba sai ka sai fetur ba, kuma za ka yi shi ko a ƙauye ne, ka je inda ake fama da rashin ruwan, kila ma su sha, dabbobin su ma su sha a gurin, duk ruwanka ake sha, duk na mamanka ne. Allah ya kai mata ladan. Zaka da shi ne kowane abu ne ya fi kowane alheri. Amma dan kai tuwo sun cinye kowa ta shi kenan da ya je abin nan da ya gama, in kuma an jima yunwa ka tuwo ka ba ya wuce ba, yanzu wata sabon yunwa ce. Amma ka gina musu rijiya ko da dole kowa ya sha ruwan. To za mu yi ƙara wannan ko saura ɗaya rage mana ko akwai saura da yawa ne ba ku da ba agogo ne kan. Yanzu wannan na 12 ko shi za mu ɗan ƙara sashen insha Allah. Yace qira'atul qur'ani 'ala al-mayyit, sai karanta alqur'ani ga mamaci. Bi ma'ana ya ake mu'amala da alqur'ani wurin wanda ya mutu? Ana karanta mishi qur'ani ta yaya? Me yasa? Kamar me ake nufi an karanta mishi misali? Yace la ba'asa an yajlis al-muslim fil masjid aw fi baytihi fa yaqra al-qur'ana fa idha faraga min tilawatihi sa'ala Allah ta'ala lil mayyit wal ta'ala lil mayyit al-maghfira war rahma. Yace ba matsala, bi ma'ana la ba'as, babu matsala. A matsayinka na musulmi, dan musulmi, ka zo ka zauna a masallaci ko kuma a gidanka ne, ka karanta alƙur'ani, ka gama karantawa, ka yi addu'a, ka ce Allah ya ba mahaifinka ladan. Ai da ma akwai aw ilmun yuntafa'u bihi ko aw waladun salih yad'u lahu, kan zan kai ai ɗa na ƙwarai ne. Kuma sannan wa an laysa lil insani illa ma sa'a ko wa anna sa'ayahu sawfa yura. To yanzu kai kan sa'ayin ubanka ne, domin shi ya biya kuɗin tara, ya biya kuɗin islamiyya, ya yi ma kaza, ya yi ma kaza. Kenan duk sanda ka karanta ko ma ba sai ka bashi ba, wallahi Allah zai bashi, domin aikin sa ne. An gane? To balle kuma ka zauna musamman ka ce ka karanta Qur'ani ne, Allah ya ba iyayen ka ladan, Allah zai ba su. An gane? Na wa alaikum salam. Ga nan gaba kaɗan za ka ga sunan shi ke gaban kan barka je. Yace masa wasilan ila Allah azza wa jalla bi tilka tilawa, yana tawassuli zuwa ga Allah da wannan karatun da ya karanta, allati talaha min kitabillah, wanda ya karanta cikin littafin Allah ɗin nan ta'ala. Yace an mustima'ul qurra, shi kake magana ko? Amma maganan taruwan makaranta, a ce a gayyato alarammomi masu sai da karatun kenan, ba masu yin karatun suna saidawa. Kaga su misali ba iyayen suka ba, ko da ke in ya karanta ya saida kuma uban shi na da wannan kam. Wannan ku tattauna tsakanin ku dai. Yace a majma'ul qurra fi baitil halik, a samu kuma misali a tara malamai a gidan wanda ya mutu, ala qira'atin wa ihda'uha saw ko ihda'a sawabaha qira'atuhum lil mayyit. Sannan kuma a ce kowanne sanan da ya karanta yanzu ladan gaba ɗaya a tattara duka a miƙawa mamaci irin wannan ko wa yaba'uha wa ida'uhum ajran, sannan kuma su din sai a biya su ladan wannan karatun da suka yi. Ala zalika min qibal ahli mayyit, wa zai biya ladan nan? Dangin mamacin misali. Yace fa hada bid'atun munkara yajibu tarkuha, wannan abu ne abin da aka kirkira, abun kyama ne, ya kamata a bar shi. An gane? Yajibu tarkuha, ya kamata a bar shi. Wa da'watul ikhwa ikhwatul muslimin ila al-ijtinabiha, ko sannan kuma bayan an mashi misali ai ƙoƙari ai ta wa'azi, ai ta wa'azi, ai ta wa'azi, jama'a a fahimtar da su cewa eh gaskiya ya kamata a bar irin wannan, wal ibti'a da an da kuma qad santa daga wannan irin wannan abin da ake yi. Iz lam ya'rifuha salafu hadhihi al-umma salihah, domin magabata wannan al'umma na ƙwarai ɗin ba san irin wannan mu'amalan ba. A cewa ne ya mutu a tara ƙurra su karanta su ba mamaci ladan su kuma a biya su misali, ba a yin irin wannan. ولم يقل بها أهل القرون المفضلة سنكم أبو تانا خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين بس wannan abun ba ma abota zamani zamani mai daraja ba su irin wannan abun ba. Wa ma lam yakun li awwal hadhihi al-umma dinan, duk abin da muka waye gare mu ga addini ba ne a farkon wannan al'umma din, bi ma'ana ba mu ga wa'ancan magabatan sun yi shi ba a matsayin sun yi addini. Lam yakun li akhir hadiyan, to ba za a ce kuma ƙarshen su ya zama musu addini ba.
An gane? Wannan haka zai faru bi halin min al-ahwal, ko aka kada aka raya ba za ka iya canza wannan manufar ba. In dai wancan qurunul mufaddala ba su yi ba, kai ka ce yanzu kawai a wannan fahimtar kan ne, su ne ba su gane ba, su yi ba dan ba su gane ba, yanzu kai ka gane za ka yi. To in dai su can sun yi rayuwarsu ta addini kuma Allah ya yabi rayuwarsu nan, to yanzu taka ce za a zarga. Kai rayuwar kan za a zarge ta domin ka shigo da wani abu. An gane? To Allah ya tsare mana imanin, Allah ya gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya shafe mana. Amin mana. Allah ya tsare mana imanin. Yau 2 ga wata kenan ko? A uku, 2 ga wata, 2 ga watan ɗaya. Yawo. Ai shi wancan 11 ne ma yau ko? 12 ne ma yau wancan. Mutane suna rarraba fa, suna cewa wai sai a ce wai wannan wai shamsiya ba nan ba ne, kamariya ne. Ba haka ba ne fa. Wannan ash-shamsu wal qamar bi husban namu ne. Eh, duka na Allah ne, kuma mu ne ke da Allah, ba mu ne musulmi ba. Akwai ka ce wannan kaza wai kiristanci ne, ba naka ba ne, lissafi ne kawai da ma ash-shamsu wal qamar bi husban. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wa la layl sabiqu an-nahar, kullu yajri fi falakin yasbahu wa kullun fi falakin yasbahu. Wannan duk kayan mu ne, kawai lissafi ne ake amfani da shi. Na'am. To musalati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, magabatan mu Allah ya gafarta musu, Allah ya tsare mana imanin marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, abin da ke damu mu Allah ya mana maganin shi, kasan mu Allah ya ba mu zaman lafiya mai dorewa, arzikin kasan nan Allah ya hada mu da shi, Allah ya kare mu daga dukkan fitina. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا. اللهم اغفر لميتانا، اللهم شفي مرضانا، اللهم اغفر لميتانا، اللهم شفي مرضانا، اللهم اغفر لموتانا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في نيجيريا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.